بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وطروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا، فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه، وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Talata, 8 ga watan Ramadana, hijiran manzan rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Maka zuwa Madina da shekara 1442, wanda ya daidai da 20 ga watan Afrilu shekara ta 2021. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka, Agga Islamic Center, wacce take Jimeta a jihar Adamawa, tare da 'yan uwa da jagorori da iyaye da ƙannai da sa'annai duka gaba ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana albarka a wannan majalisi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya haskaka zukatanmu da hasken wannan littafi mai albarka. Ibadojin da muke yi a wannan watan da sauran watanni da suka gabata da waɗanda za su zo, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tausaya mana, ya karɓa mana. Kafin mu ci gaba, kamar yadda aka saba, akwai tambayoyi. Na jin za mu yi wayoyi ɗaya ko biyu a gurguje, tunda muna da bashin da ake bin mu na karatun jiya, sai mu yi sauri mu ci gaba insha Allah. Wannan mai tambaya ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Wa alaikum assalam. Allah ya gafarta malam. To, Allah gafarta malam dai addu'a ce ko? To, amin. Ina da tambaya guda ɗaya da neman alfarmar addu'a. Malam, ina son a taya ni da addu'a, Allah ya shirye ni. Malam, in mutum yana yin shakku akan addininsa, shin yana da raunin imani ne? Kuma ya za a yi ya gyara? Kuma ina son in zama mutumiyar kirki. Mace ce kenan. Wannan tambayar tana da matukar muhimmanci, muhimmancinta ta ɓangare guda biyu. Ɓangare na farko, yadda da mutum cewa yana da wata matsala. Don sai mutum ya yadda bai da lafiya ne zai sha magani. To, yarda da cewa tana da matsala, tana roƙon Allah a taya ta da addu'an Allah ya shirye ta, zan ce mata, baiwar Allah, ina taya ki murna. Duk da a zahiri tana nuna cewa tana cikin matsaloli ne, amma in Allah da ba ta cikin matsala, in tana jin mu yanzu. Ba ki a cikin matsala da yardar Allah. Matsalar ki ita ce ki ci gaba da abin da kike yi daga lokacin da kika gane akwai kuskure. Amma daga ran da kika canza, in Allah ya yarda kin buɗe sabon feji, sabon faifai na rayuwa, wanda kuma Allah subhanahu wataala mai karɓan tuban bawa ne. Abu na biyu shine, duk sanda mutum ya ƙudiri tuba ko ya ji cewa bai kyauta ba akan abubuwan da yake yi ba, alama ce da ke nuna, kamar yadda muka sha ambata, cewa zuciyarsa tana da rai. Idan da babu rai, ai da ba hakan zai yi ba. Abu na gaba mai matuƙar muhimmanci shine, ta roƙi alfarmar cewa 'yan uwa da mu gaba ɗaya mu taya ta da addu'a. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shirye mu gaba ɗaya, da ke mai tambaya da mai neman alfarma da mu gaba ɗaya. Kowa yana buƙatar shiryan nan, kuma kowa yana buƙatar jajircewa akan addu'ar neman shirya ko da yaushe. Shi Sai sa kullun daga cikin addu'o'inmu, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma. Ko kullun kana roƙon Allah, Allah kai ya zamiyar da zuciyarka, kai ya zamiyar da kafafuwanka. Saboda di yadda kake ganin cewa a zahiri kana kan gaskiya, eh, abun Alasan barka ne, abun sha'awa ne, amma shaidan ba zai gushe ba yana fisgar zuciyar mutum har sai ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya zamiyar da mutum. Shi yasa yake da matuƙar muhimmanci kada mutum ya rudu da ayyukan shi, kada ya dinga ganin cewa ai shi ya tsira abin nan. Tsiranka da natsuwarka sai ka ganka a dahir a aljanna. Allah ya azurta mu da samun haka. Ta nuna cewa tana jin tana da raunin imani, ya za a yi ta gyara? Tabbas akwai hanyoyin da ake bi wajen ƙarfafa imani. Hanya ta farko, yin abin da Allah da manzansa suke so, da ruko da wahayin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko manzansa da shi, ƙur'ani da sunnonin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Duk abin da kika san cewa Allah yana so, to ki yi ƙoƙari ki aikata shi. Duk abin da kika san Allah bai so, to ki yi ƙoƙari ki dage, ki jajirce, ki ga cewa ba ki yi ba. Abu na biyu daga cin abin da ke taimakawa wajen ƙarfafuwan imani shine rage ruɗuwa da shagaltuwa da ƙyalƙyalin duniya. Ƙyalƙyalin duniya kullum suna ƙara wa mutum buri ne a rayuwa, kullum suna sa mai tunanin cewa ai zai shekara 70 nan gaba, sai ya ta jinkirta tuba, ya dinga ganin cewa ai sai a gaba zai gyara. To kullum ki riƙa rage buri a rayuwa, ki riƙa kallon cewa kamar ba daɗewa za ki ba a duniya. To wannan zai sa mutum ya ci riba da damar da Allah ya bashi, ya yi ƙoƙarin shuka alkhairi. Daga cin abubuwan da ke taimakawa wajen ƙara ƙarfin imani shine jin labarai na magabata. Shugaban magabata a wannan babin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗaukan izina da darussa daga rayuwarsa shine maɓuɓɓugan haske da ya haskaka duniya gaba ɗaya, shine shugaban halitta gaba ɗaya. Duk abin da yake so da duniyan nan ce a gaban shi, da Allah ya bashi, amma ba ita ce a gabansa ba. Wannan yake nuna mana cewa ashe lissafin ɗan adam daban, hakikanin lissafi a wajen Allah a wajen mutane na ƙwarai daban. Shi yasa mutanen da suka ga ƙaruna, waɗanda suka shagalci da duniya, sai suka ce ya laita lana mithla ma utiya qarun, ina ma da za mu samu dukiya irin ta qarun. Ai ƙaruna an sallame shi, ƙaruna ya more. Amma masu imani fa sai suka ce wailakum thawabullahi khairul liman amana wa amila salihan. Ai a lissafin morewa, a lissafin abin burgewa, abin sha'awa, tara abin duniya bai cikin abin da ake ma'auni a wajen masu hangen nesa su ce wane ya sha kwana ko kuma yana burge mutane. Duniya ta haɗu akan aikin alkhairi, ga duniya ga tsaba a hannu, ga imani, ga tauhidi, ga sallah, ga duk abin da Allah yake so, to a nan ne dukiya take martaba. Amma idan dukiya, mutum ya fi kowa kuɗi a bayan ƙasa, amma ya kasance babu tauhidi, babu kaɗaita Allah, babu sallah, babu salati, babu kaza, to ai ba abun sha'awa a ciki. Saboda haka haskakuwa da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana taimakawa sosai, da rayuwar sahabbai da yadda suka tafiyar da rayuwarsu. Daga cikin abubuwan da ke taimakawa wajen ɓuɓɓugo da imani da ƙara masa ƙarfi shine mutum ya yi ƙoƙari ya kewaye kanshi da mutanen kirki, ba waɗanda kullum a majalisanku kullum labarin duniya za a yi ta yi, kullum ka riƙa ta tagumi kana cewa to ni yaushe zan shigo garin nan, yaushe zan ɗan samu wani abu. Shikenan kullum tunaninka kenan, mafarkinka ma akan firansa zai ƙare. Amma idan kana tare da mutanen da zama da su zai ƙara maka tsoron Allah, za a ɗan tunasar da kai wani abu koya ne, to sai ka ga kullum ana cincida ka kana ƙoƙarin gyarawa. Daga cin abin da yake taimakawa wajen ƙara ƙarfin imani shine karanta littafin Allah subhanahu wataala. Baiwar Allah, ki lizimci karanta Ƙur'ani, ki riƙa karanta Ƙur'ani. Kada ki bari rana ta fito ta faɗi baki karanta ko da feji ɗaya na Ƙur'ani ba. Za ki ga abin mamaki wajen yadda zuciyarki za ta tsarkaku, yadda zuciyarki za ta yi taushi, yadda imaninki zai yi ƙara ƙarfi.
Daga cikin abin da ke taimakawa wajen ƙara ƙarfin imani, yawan istighfari, yawan tasbihi, yawan salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka waɗannan abubuwa suna taimakawa, suna ƙara kusantar da zuciya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Akasin haka kuma yana haifar da kuncin zuciya, yana kawo damuwa da rikicewa. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Daga cikin abin da yake ƙara taimakawa wajen ƙarfin ƙara haɓaka imani da samun yaƙini da addini da samun ƙarin kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala shine ki riƙa ma kanki addu'a da kanki. Kina sujada ki yi addu'a cikin dare, ki tashi ki yi alwala, ki ja gefe a ɗakinki can ƙurya, ki gana da mahaliccinki, ki zube abin da yake cikin zuciyarki na damuwa da wani lalacewar ɗabi'a ko wani aikin asha da mutum ya yi, ki baje a gaban Allah, ki kuka, ki kai ƙarar zuciyanki zuwa ga mahaliccinta. Za ki ga abin mamaki wajen a ƙara haɓakuwar imani a zuciyarki insha Allah. Daga cikin abin da yake taimakawa shine ki samu wasu marayu waɗanda suke da tsananin buƙata, ki riƙa miƙa musu wani abu ko mun ƙanƙantan shi. Wannan yana ƙara imani, yana ƙara taushin zuciya, yana ƙara natsuwa a cikin rayuwa. Daga cikin abin da yake taimakawa wajen ƙara ƙarfin imani da kuma kusancin zuciya zuwa ga bawa, kusancin zuciyar bawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, kakkaɓe haƙoƙin mutane a kanki. Wani haƙƙin idan da gangar mutum ya ƙi bayarwa, to yana zama shamaki tsakanin zuciyar shi da haske na imani. Ga imanin, amma sai mutum ya ji baya jin ɗanɗanon imanin a rayuwar shi. Zai kabbarta sallah ya raka a huɗu ya gama, amma sai ya ji sallan ba ta da kamar lami-lami take. Wannan daga cikin abin da yake kawo wannan haƙoƙi da danne haƙƙin mutane idan ya yawa, to yana taimakawa wajen samar da wannan matsala. Abubuwan na da yawa, a gaban mun ci karo da wannan matsalan za mu ƙara, saboda abubuwan da suke ƙara imanin ko suke ƙara kusancin zuci zuwa ga mahalicci suna da yawa, sun fi a ƙirga, sun fi 50, sun fi 100. So dai abin da za a ambata sai dai a ambaci waɗanda suka fi muhimmanci ko kuma suke a bayyane. Allah ya ƙara mana ƙarfin imani, ya ƙara ma zukatanmu kusanci zuwa gare shi. Ya Allah, ka yarda da mu, ka yarda da ayyukanmu. Ina jin wannan tambayar sai mu tsaya haka a kanta, mu ci gaba da karatu. Na'am. Innal ladina ja'u bil ifki usbatun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم.
Na'am.
لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم. لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون.
Na'am. Jazakallah khairan. Idan ba a manta ba, a majalisin da ya gabata mun tsaya a lokaci a inda muke tattauna akan hadithatul ifk. Hadithatul ifk, kamar yadda muka yi bayani, ita ce ƙarya mummuna, ƙazamiyar ƙarya, mashahuriyar ƙarya da aka yada a zamanin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, Wacce take da alaƙa da iyalinsa Aisha radiyallahu anha. Yana da matuƙar muhimmanci mu gane cewa annabawan Allah waɗanda suka rigayi manzon rahama sallallahu alaihi wasallam sun fuskanci barazana ta ɓangaren taɓa mutuncinsu, ƙoƙarin a kifo da mutuncinsu a bayan ƙasa. Me dalili? Saboda munafukai da waɗanda ba su yi imani ba sai su riƙa ganin ya za a yi a ce wannan shine zai zama jagora, shine zai faɗi abin da za a yi, ba su ba. Suna ganin ya kamata a ce su ne masu faɗa a ji, wanda irin wannan shi ya hana su Fir'auna imani lokacin da Musa alaihi salam ya zo masa da gaskiya, fatawalla bi ruknihi wa qala sahirun aw majnun. Sai ya ce ai abin da Musa ya zo da shi sihiri ne. Ibrahim haka ta faru, Annabi Hud haka ta faru, Annabi Salih, annabawan Allah duka sun samu kansu a cikin irin wannan hali na a ƙaryata su. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda kasancewarsa cikamakon annabawa kuma jagora, sai jarrabawan shi ta zama ta fi ta kowane annabi. An ce mai matsafin, an ce kaza, an ce kaza, kuma har aka biyo mutuncinsa cikin gidan shi. Wannan yana daga cikin dalilin da ya sa Allah subhanahu wataala a Ƙur'ani ya ba annabi sassana labarin annabawan da suka gabata, mu ma ya ba mu labari saboda a lallashi zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ake maka yanzu. To ai jiya da shekaran jiya akwai annabawan da su ma sun samu kansu a cikin wannan yanayin, kuma an tuhume su da tuhumomi mabambanta. Saboda haka fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, kai ma ka yi haƙuri kamar yadda 'yan uwanka annabawa suka yi haƙuri akan irin zalunci da mugunta da ketan da mutanensu suka yi musu. Jiya bayan mun tashi, da yawa daga cikin uwa sun nemi cewa an ta cewa a taƙaice a taƙaice, to gara a maimaita kissar gaba ɗaya jin ta zama a dunkule. To ina fata Allah ya sa lokacin mu zai kai. Sai dai ku yi haƙuri, na saba cewa a takaicen, ko da ba ina nufin a takaicen ba ne. A taƙaice, kamar yadda muka faɗa, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya je yaƙin Ghazwatu Banil Mustaliq, wanda yaƙi ne da ya faru a cikin watan Sha'aban, ma'ana watan da yake kafin Ramadan kenan, wata na 8. Manzan Allah sallama ya je wannan yaƙin ne domin, kamar yadda aka saba, ɗaukaka kalmar Allah, a nuna ma waɗanda ba su yi imani ba cewa musulunci shine addinin gaskiya, ku zo ku yi imani. Idan kun zalunce mu akan wani abu, to ba barin ku ba yana nuna muna da rauni ba ne, mun bar ku ku yi abin da kuka ga dama ne ba. To wannan shi yasa aka fita yaƙi, aka fita da mutane kusan 700 da mahaya, aka je Ghazwatu Banil Mustalik, wanda Banil Mustalik ɗin nan wani yanki ne na ƙabilar Khuza'a, ɗaya daga cikin manya-manyan ƙabilu na Larabawa. Za ka iya jin ana kiran wannan yaƙin Ghazwatu Al-Muraisiya. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ya fita wannan yaƙin, munafukai su Abdullahi bin Ubay bin Salul, tun fitar yaƙin ke da wuya, tun da aka fita suke ta kulle-kullen ya za a yi su kawo rikicewar tsakanin sahabbai, ya za a yi a juya ma manzo Allah sallama baya. Idan ba a juya masa baya ba, to ya za a yi tsakanin Aus da Khazraj, manyan ƙabilun Madina, a haifar da rashin jituwa a tsakaninsu ta wargaje, wanda su ne kamar ka ce spinal cord na musulmai a garin Madina. Wannan yasa tun da aka fita suna ta kulle-kullen yadda za a yi, har dai ta kai suka dinga cewa bari a koma garin Madina. Idan muka koma Madina, mu ɗin nan sai mun fitar da Muhammadu da waɗanda suke tare da shi, saboda Madinan nan ai tamu ce, zuwa ya tarar da mu. So ya za a yi ya zo ya ƙwace mana komai, ya ƙwace mana iko, ya ƙwace mana faɗa a ji a cikin mutane? To sai suka dinga ƙulla cewa ya za a yi su fitar da manzan Allah sallallahu idan an koma. Sai manzan Allah sallallahu ya ji labari, sai ya kira Abdullahi bin Ubay bin Salul da sauran munafukai waɗanda suke tare da shi, sai ya ce, na ji an ce kuna cewa kaza, kuna cewa kaza.
To munafiki kullum ya fi kowa musu, ya fi kowa ƙaryata abin da yake gaskiya. Sai ya ce ai ƙarya ne, ba haka ba ne. Bayan sun ƙaryata, sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da faɗinsa: yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal. Ko humul ladina, ayar baya, yaquluna la tunfiqu ala man 'inda rasulillahi hatta yanfaddu walillahi khaza'inu as-samawati wal ard walakinna al-munafiqina la yafqahun. Yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal walillahi al-'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minina walakinna al-munafiqina la ya'lamun. Wanda a cikin waɗannan ayoyin Allah ya bankaɗo sirrinsu, sirrin munafikai. Shi yasa ma ayoyin suka zo a cikin suratu al-munafiqun, suran munafikai kenan. Allah ya kare mu. To bayan an gama wannan, aka je aka yi yaƙi, aka samu nasara, musulmai suka ci galaba akan waɗanda ba musulmai ba. Wannan sai ya ƙara sosa zuciyar munafikai. Suka ga cewa to yanzu da nasarar nan da Muhammadu ya ƙara samu sallallahu alaihi wasallam, to in aka koma Madina zai ƙara mulki da izza kenan su a tunaninsu. To sai suka yi ta tunanin ya za a ya ƙara ƙulla wata ƙullalliyar, amma Allah bai ba su dama ba. To daga cikin waɗanda aka kamo a cikin wannan yaƙin, an kamo fursunonin yaƙi da yawa, wanda kamar yadda muka ambata akwai Juwairiya bint al-Harith, ɗaya ne daga cikin matan manzan Allah sallallahu, wacce ta fada a cikin rabon wani daga cikin sahabbai, sai ya yi mata sharaɗin cewa ta biya kuɗi kaza ta fanshi kanta, almukataba kenan. To ita kuma sai ta zo wajen manzan Allah sallama ta ce ya taimake ta yadda za a yi ta biya wannan nauyin da yake kanta. Sai manzan Allah sallallahu ya ce to ba zan baki shawarar abin da ya fi wannan ba, shine a sauke miki nauyin da yake kanki na abin da ya ce ki biya, sannan kuma in aure ki. Ai a guje za ta karɓi wannan ofa, saboda ofa ce da ba wata ofan da ta kai ta daraja a bayan ƙasa. Da wannan ne manzo Allah sallallahu ya auri Juwairiya. Su kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda karrama manzon Allah sallallahu da girmama shi, duka fursunonin yaƙin da suke ƙarƙashin su a matsayin bayi sai suka yanta su saboda karrama mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da surukansa. To a taƙaice ana kan hanyar dawowa Madina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya saba duk lokacin da yake halin tafiya, idan rana ta yi rana, zafi ya yi zafi, to sai ya yada zango ya huta, sai can goshin magariba, ƙila ma sai an haɗa magariba da isha tun da ana halin tafiya ne, sai a ci gaba. So manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya yada zango a wani waje, da ya yada zango can wajen magariba sai aka yi yekuwa, aka yi shelar cewa a tashi a tafi. To kamar yadda muka sani, mata suna da wata martaba ta musamman, ba a so a ga mace tana shan wahala, kuma hakan ya kamata. Mata sai ana kafa musu 'yar buka a kan raƙumi, ma'ana ɗan katako da za a kafa mai ɓangarori guda huɗu. Katakon nan sai a rufe shi da wani labule ko ƙyalle shara-shara wanda iska za ta iya kutsawa, amma kai ba za ka iya hango mutumin da yake ciki ba. Wannan wata sura ce ko siffa ce ta karrama mace da kuma ba ta damar idan tana zaune a cikin wannan katakon ɗan ɗakin da za a ɗaura a kan raƙumi, za ta iya cire ɗan hijabinta ko ta yaya fuskanta. Da wannan ne za mu yi istinbadi ko mai extracting ɗin hukuncin cewa babu laifi mace idan tana cikin mota da ita da mai gidanta, misali a baya tint glass wanda ba wanda zai iya ganinta, ta buɗe wani ɓangare na jikinta wanda ya halatta ta iya buɗewa misali. Tun da gashi mata a lokacin manzo Allah sallallahu ana musu wannan ne domin su yaye fuskar su su sha iska. To idan akwai buƙatar haka, idan mace ta yi, ba za a ce ta yi laifi ba. A taƙaice sai manzala sassan ya ba da umarni a zo a kama hanya. To waɗanda suke kula da raƙumar matan manzan Allah sallam ko raƙuman mata waɗanda za a ɗaura a kan hanya su ci gaba da tafiya, idan lokacin tafiya ya yi ya kusa, sai su ɗaura wannan katakon a kan raƙumi.
Sai su zo da su, su ɗaure, su zo da su gefen da mata suke. Me suke nufi? Kowace mace ta shiga motar ta kenan a taƙaice, motar raƙumi. To dama daga cikin abin da ban ambata ba amma mun ambata jiya, Aisha radiyallahu anha ita ce ƙuri'arta ta faɗo a bisa wacce za a yi tafiya da ita, kamar yadda manzo Allah sallallahu ya saba yi in zai yi tafiya sai ya ƙuri'a tsakanin matansa, wacce ƙuri'arta ta fito sai ta kasance ita ce za a yi tafiya da ita. Duk wannan yana nuna adalci na manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Da kowace mace ta shiga ɗakinta na kan raƙumi, haudaj ake kiran shi, waɗanda suke kula da raƙumin Aisha suka ɗauki wannan katakon suka ɗaura. Aisha radiyallahu anha da kanta take ba da labari, take cewa lokacin mata jikinsu bai yi nauyi ba saboda lomomi suke samu ba da yawa ba, so abinci bai yalwata ba, so bayan da za a yi jiki ya yi a samu ƙiba, kuma ga ta da ƙarancin shekaru. Saboda haka za su ɗauke ta, za su ɗauki katakon nan su ɗaura, su suna tunanin tana ciki alhali ba ta ciki. So a daidai lokacin da aka ce a zo a tafi, ita kuma Aisha da sauran mata sai suka buƙaci cewa bari su je su kama ruwa, saboda kada su buƙaci abun kunya ne ana cikin tafiya a wajen su mace ta ce tana so ta biya buƙatanta misali. To wannan yasa Aisha radiyallahu anha ta cilla nesa ta je ta gama biyan buƙatarta ta dawo. Da ta dawo ana ƙoƙarin shiga a kama hanya, sai ta taɓa ƙirjinta haka sai ta ji babu sarƙa tare da ita. Sarƙa ce kuma mai daraja, wanda sarƙa ce ta ‘yar uwarta Asma binta Abubakar. In bracket, bari mu fa'idanta da wata fa'ida kafin mu ci gaba. Aisha radiyallahu anha tana da cases guda biyu, ko ta samu kanta a wani yanayi so biyu wanda yake da alaƙa da sarƙanta. Ɗaya kisa mai daɗi, ɗaya kuma kisa mara daɗi. Mara daɗi wacce take da alaƙa da sarƙarta ita ce wannan da muke magana a kanta, wanda duk sanda ka zo kana magana a kan wannan kisan sai ka ji jikinka yana motsawa. Wallahi dole ce kawai take sa a riƙa wannan bayani saboda ilmantarwa. Amma in ba din haka ba, sai ka ji irin tsigar jikinka tana tashi, zuciyarka tana damuwa duk sanda ka zo kana tattauna akan wannan matsala. To ɗayar kissan wacce take da alaƙa da sarƙar Aisha, wacce ƙissa ce mai daɗi, ita kuma ta faru ne lokacin da aka je Ghazwatur Riqa. Ta faru ne a shekara ta 7 bayan hijira. Kaga shekara 2 kenan bayan wannan kissar. Ita kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yada zango kamar yadda ya saba. To sai aka buƙaci a kama hanya a ci gaba. To a daidai wannan lokacin Aisha radiyallahu anha ita kuma bata ga sarƙanta ba. Ana ta neman sarƙa har Abubakar radiyallahu anhu, mutane suka zo suka same shi suka ce da shi, ya Ababakar, kamar Aisha ita ce take jinkirta mutane, ta yi ta ba manzo Allah sallama ta sawwaƙe a ci gaba da tafiya mana. Abubakar radiyallahu anhu da ya zo sai ya tarar da Aisha a zaune, manzon rahama sallallahu alaihi wasallama yana kwance kanshi a kan cinyarta. Ina mata suna yin irin wannan da mazajen suna yadda su ma su yi? To ga makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Koyi da annabi bai tsaya a Allahu akbar a sallah, kai ma Ustaz ka zo kawai Allahu akbar. A soyayya ma manzo Allah sallallahu alaihi, kai ma kai soyayya a gidanka, haka ya kamata. Ba cin asuwaki kai ta goga, ai asuwaki sunna ne. Eh to shuka fulawa ma di yana da kyau, ba ka riƙa bayi na ruwa, a riƙa bulbula fulawa, bulbula ma fulawa ruwa a gida, shi ma abu ne mai kyau ko? Gidanka a zama akwai ƙanshin fulawa yana tashi a gida. Manzo Allah sallallahu yana kwance akan cinyar Aisha. Abubakar radiyallahu anhu da ya zo sai yake ya tarar manzo Allah sallallahu kamar yana bacci, sai Ya ce, "Aisha, ya zaki jinkirtar da mutane?" Sai ya dinga tsikarin jikinta, irin me yasa zaki haka? Ita kuma saboda ganin manzo Allah sallallahu yana kwance a jikinta, ta ce, "Na ƙi motsi saboda kada in tashi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam." Ka duba ƙauna, ka duba mutuntawa, ka duba wata alaƙa ta zuci ta musamman. So a taƙaice, a wannan kisan ta Zatun Riqa, a lokacin Aisha ta rasa sarkanta, har sai da aka tashi da safe za a tashi, ashe sarkanta tana ƙarƙashin raƙuminta da yake kwance. Wanda wannan yake tabbatar da cewa manzo Allah sallallahu shi ma bai san gaibu ba. Da ya san gaibu, ai da zai ce sarkan nan tana ƙasar raƙumi. To a ƙarshen al'amari da asuba ta yi, sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ayar taimama. Shi yasa ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu wanda ake kira Usaid bin al-Khudair yake cewa, "Ma hadhihi bi awwali barakatikum ya ala Ababakar." Ya ku mutanen gidan Abubakar, ba wannan ayar ce farkon albarkanku ba. Ma'ana ba duk wannan abin da ya faru na bacewan sarkan Aisha ba, da kila ba a samu wannan albarkan ba. So waye ya sa sanadiyar saukan ayar taimama? Aisha. Saboda haka duk sanda kai taimama, Aisha tana da lada. Sha'a man sha'a wa aba man aba, ko mutum ya so ko yaƙi, saboda duk wanda ya sanadiyan isowan alkhairi cikin mutane yana da lada. To kaga sarƙarta a can tana da abin nan ba, tana labari ne mai daɗi, nan kuma labari ne mara daɗi. So a taƙaice Aisha, mu dawo kisar mu ta hadithatul ifk. Aisha radiyallahu anha ta taɓa ƙirjinta, ta ji babu sarƙa, sai ta ƙara komawa. Cikin abin da zai sa ta koma, sarƙar ba ta bace. Wannan yana nuna halarcin aran sarƙa, ko ashe ba laifi ba ne idan mace ta ari sarƙa, tun daga Aisha ta ari sarƙar ‘yar uwarta. Da ta dawo, Allah ya sa ta ga sarƙa. To amma sai aka yi rashin sa'a, ayari sun riga sun yi gaba. Ku tuna dama manzo Allah sallallahu yana fara tafiya ne cikin in yamma ta yi, saboda haka ba lallai a hango ta ba, ita ma ba lallai ta hango mutane ba tunda babu haske. Da ta dawo ta tabbatar mutane sun tafi, sai ta ce to bari ta jira su a inda aka tashi suka tashi, saboda idan aka yi tafiya aka rasa inda take, tabbas za a dawo inda aka tashi za a tarar da ita. Tana nan tana zaune, sai bacci ya fara cin galaba idanta, ya fara ziyartar idanuwanta, har dai bacci ya kwashe ta. To a ɗabi'a duk sanda mutum yake bacci, bacci ya yi zurfi, ko da fuskanta a rufe yake, za ta buƙaci shan iska, za ta yaye fuska, ba lallai ma ta kasance ta san ta yi hakan ba. To akwai sahabin manzon Allah sallallahu wanda ake kira Safwan bin al-Mu'attil as-Sulami az-Zakwani, wanda makusanci ne zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta wajen shiga da fita cikin gida, ba wai makusanci na jini ba, sai dai yana manzon Allah sallallahu alaihi yana shiga da shi cikin gida, irin ɗan gida ne dai sosai haka. Safwan dama sau da yawa yakan zama shine a ƙarshen ayari domin ya tsintsinci kayan da aka manta da su ya taho da su. Kwatsam sai ya ga alamar duhu, sai ya matso, yana zuwa sai ya ƙura ido, sai ya ga ashe Aisha ce radiyallahu anha. Da kanta sai take cewa dama ya san ni kafin a farlanta ayan hijabi, kafin a fara rufe fuska. Saboda haka da ya gane ni, da ya ganni, sai ya ce, "Za'inatu rasulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Matar manzon Allah sallallahu ya shiga damuwa, ita kuma tana bacci. Wannan istirja'i da inna lillahi da ya faɗa sai ta tayar da Aisha. Tana tashi ita kuma a gurguje, nan da nan sai ta fara rufe fuskanta da jikinta. Dama jikin ba a kware, fuskar ce. Nan da nan sai ta ce, nan da nan sai ta haɗa gyalanta da mayafinta ta rufe jikinta. To sai Safwan ya matso da raƙumin shi, ya durƙusar da shi, ya ɗaura ƙafar shi a kan hannun raƙumi domin ya ba ta dama ta hau, sai ya juya baya. Aisha radiyallahu anha ita kuma ta hau raƙumi. Kaga yanzu wannan raƙumin babu haudat a kan shi, ma'ana babu katakon can, saboda haka da an hango za a hango Safwan da mace, Tunda mace ga ta ta lulluɓe jikinta ba a ganin komai, amma da an ga mayafi an san mace ce, an ga hijabi. Da a ce haudaj ne tare da shi akan cikin katakon nan ne ko ɗan ɗakin nan ne, to da za a iya ɗauka ma ba kowa a ciki. To amma tun da raƙuminsa ne yana kai ne ya sauka ya bata, to kaga babu haudaj ɗin kenan akai. Daga nan Safwan banda wannan inna lillahin da ya yi ba abin da ya ƙara. Sannan ka duba tsarkin zuciya da yadda suke martaba matan manzan Allah sallama, da ya sun kuyar da raƙumin sai ya juya, bai so ma ya ga yadda za ta hau, saboda ganin yadda za ta hau dole ta buƙaci ɗan yaye wani ɓangare na ƙafanta, to bai so ba a samu wannan damuwar. Daga nan suka kama hanya, tun da suka fara tafiya har suka haɗu da ayarin manzan Allah sallama, ko kalma ɗaya bata haɗa su ba. Ina mata masu fira da direbobi a mota, kai ka ce abokanan firansu ne. Ƙwarai, wannan darasi ne mai muhimmanci, ko ba haka ba? Har direba ya haddace ƙanshin turaren ma madam, mu turaren zai iso a madam ta fito, akwai matsala. Daga nan suka iso, da suka iso sai suka zo daidai rana ta riga ta ɗaga. Inda a ce akwai wani rashin gaskiya, bayan da za a yi su zo ido na ganin ido, saboda shi ido yana isar da wani saƙon da in baka kalle shi ba ba lallai ka gani ba. Aina ka kaddallata ainayya minka ala ashiya laulahu ma kuntu adriha. Wani mai hikima yake ce ma wani, ya ce ka ɓoye abin da za ka ɓoye, ka yi latti. Ai da na ƙura maka ido sai idanuwanka suka bani wani labarin da ka ɓoye, amma zuci idanka ya bayyana. Wanda wannan shine abin da 'yan uwan Annabi Yusuf suka yi, su ma da suka tashi zuwa wajen mahaifinsu sai suka zo da daddare, saboda ta ido kunya kenan, in suna yana kallon su ido da ido zai iya fahimtar wani abu wanda suke ƙoƙarin ɓoyewa. To a daidai wannan lokacin sai mai faruwa ta faru. Shugaban munafikai Abdullahi bin Ubay bin Salul sai ya ce wallahi ma salimat minhu wa ma salima minha, wallahi ai wani abu ya shiga tsakaninsu. Ka san shi mugu makiri mai binka da sharri, shi kullum yana jiran ɗan ƙaramin abu ne ya kambama shi. Ya amalu minal habbati qubba, ma'ana ‘yan ƙwayar gero in yaso zai iya mai da ita gari. In yasma'u ribatan taru biha farahan wa ma sami'u wa in yasma'u min salihin dafinu summun idza dhukirtu bi khairin, kamar yadda mai hikima yake cewa in suka ji alkhairi a kan shi sai su rufe, amma idan suka ji sharri sai su rufe. A taƙaice daga nan sai labari ya fara yaɗuwa. Ka san labari sir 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 zai riƙa, wannan ya raɗa ma wannan, wannan ya raɗa ma wannan, wannan kafin ka sani sai ya zama kamar gobarar daji. Ashe ita Aisha tana nan innocently tana rayuwa, ashe bata san labari ya gama cike gari cewa ga abin da ake tuhumanta da shi ba, har aka kai Madina, har ta koma gida, ta shiga gida, ga gajiyar tafiya, ga zazzaɓi ya rufe ta, sai da ta yi kusan kwana 20 da wani abu ba ta da lafiya. Gari ya gama rufewa labarai cewa ai ga abin da ake tuhumar Aisha, su kuma munafukancan suna ta ƙara baza labari. Har wata rana bayan ta ɗan ji ƙarfin jiki suka fito da ita da wata mata da ake kira Ummu Mistah, mahaifiyar ɗaya daga cikin waɗanda suka kamar ka ce suka yi sharing labari. Ka san akwai wanda zai yi posting, akwai ko mai liking, akwai mai sharing ko? Yawa, mai posting shine wanda ya yi initial abin nan reporter ɗin kenan, wanda ya fara initiating ɗin abun. To su ne su Abdullahi bin Ubay bin Salul. Wanda suka yi liking, suka yi sharing kai misali, ka ji abin da to shi Mistah yana ciki, wanda ɗan innar Abubakar ne radiyallahu anhu. Wannan matar da Aisha kuma ta fita gida da ita, Mahaifiyarsa ce. So lokacin duka a gidajen sahabbai da manzo Allah sallallahu babu toilet kamar yadda ake da su, sai dai a fita waje can aje a biya buƙata a dawo. To sai ta nemi wannan baiwa Allah ta raka ta, suka je. To kafin ma Aisha radiyallahu anha ta samu natsuwa ta biya buƙatar ta yi abin da za ta yi, sai a kan hanya sai wannan baiwar Allah sai rigarta ko gyalanta ko mayafinta sai ya zamiyar da ita ta faɗi, ya harɗa ƙafarta sai ta faɗi. Da ta faɗi sai ta ce ta isa Mistah. Dalilin da ya sa ta faɗi wannan wani abu ne da a daidai lokacin ƙila yake ta sama da ƙasa a zuciyarta, zancen zuci ne ya fito. Sai Aisha ta kalle ta take cewa haba baiwar Allah, mutumin da yana daga cikin muhajirai, mutumin da kuma ya halarci yaƙin Badar, kuma ki ce ya shiga uku, ya shiga uku ta ina bayan mutumin arziki ne? Ku kalli tsarkin zuciyanta ita kuma bata san shi ne ɗaya daga cikin wanda suka yi resharing ko retweeting ɗin a wancan labarin ba. A taƙaice sai matar ita Ummu Mistah sai take cewa baki ji abin da ya faɗa ba ne? Sai ta ce ban ji ba, meye labarinsa, me ya faɗa? Sai ta kwashe labari sai ta faɗa mata. Sai ta ce da gaske an faɗi wannan abun a kaina? Sai ta ce da gaske an faɗa. Awa balagha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zalik, da gaske manzo Allah sallallahu alaihi ya ji wannan labarin? Ta ce da gaske ya ji. Take a nan Aisha radiyallahu anha sai zazzaɓi, sai jiki ya rikice. A wata riwayar biyan bukatan da bata samu ta yi ba kenan, sai dai aka koma gida. Tun daga nan ta koma gida. To dama ta fahimci sanda take jinyan nan na kwana 20 da wani abu ba ta samun kulawar da ta saba samu daga manzan Allah sallallahu na nuna kusanci da tausayi na wanda bai da lafiya ko zuwa ga wanda bai da lafiya. To daga nan sai ta fahimta ashe wannan shine dalilin da ya sa manzan Allah sallallahu ya dan ƙyale ta kenan. Da ta fahimci haka ta ce to a bata dama ta je gida ta yi jinya. Da ta tafi gida manzan Allah sallallahu ya bata dama, wanda wannan ke tabbatar da ashe mace ba za ta tafi gida ko gidansu ba sai da izinin mai gida. Manzo Allah sallallahu ya bata dama ta koma gida. Tana zuwa gida sai ta ce ma mahaifiyarta da mahaifinta Abubakar radiyallahu anhu da Ummu Ruman mahaifiyarta, me yasa kuka ɓoye min labarin da ya cika gari, ba ku faɗa min abin da yake faruwa ba? Sai mahaifiyarta ta lallashi zuciyarta ta ce dalilin ina so ki fahimci cewa ke ɗin nan Allah ya maki baiwa na kyakkyawar halitta da ƙaunar da manzan Allah sallallahu yake miki, kuma gashi kamar ta ce kin faɗo gidan kishiyoyi, to babu mamaki hasada da ƙulle-ƙulle su faru, wasu a waje su miki irin wannan ƙulle-ƙulle. Bayan nan Aisha radiyallahu anha sai ta shiga cikin wani irin yanayi mummuna, kuka dare da rana, safiya da yamma, ba cin abinci, ba bacci, babu yanayi mai kyau. Da kanta take cewa iyayenta sai da suka tausaya mata har sai da suke tunanin cewa hantar ta za ta gutsutsure ko kuma ta yi aman jini saboda tsabar kuka da bakin ciki. Ana nan manzan rahama sallallahu alaihi wasallam sai ya kira Aliyu da Usamatu bin Zaid. Shi ma manzan Allah sallallahu mu kalli halin da yake ciki. Na farko ya kai wajen shekara 60 a rayuwa ko kusan gab da 60. Damuwar al'umma ta masa yawa, musulunci kaza a can, yaƙi kaza nan kaza nan kaza, a ce kuma ga matsala ta cikin gida, kaga abu ya girma. Ya kira Aliyu da Usama ya ce, shin akwai wani abin da kuke tuhumar Aisha da shi a cikin rayuwarta? Usama shi ya fara magana sai ya ce, wallahi ya Rasulallah, ai matarka ce, yar gidan mutunci kaza, ba mu san komai tare da ita ba sai alkhairi. Aliyu fa, Aliyu shi kuma ai ya fi Usama kusanci da manzan Allah sallallahu tunda shi jinin shi ne. To duk wanda yake jininka kai shine first concern ɗinka ai. Tunda ya ga manzan Allah sallallahu yana cikin damuwa, yana cikin kunci, to sai ya Nuna manzo Allah sallallahu abin ya dame ka ya Rasulullahi, ba ita kadai bace mace, amma ba tuhumar ta yake yi ba, irin ka huta ita ma ta huta, tunda abu ya an kwashe kusan wata ɗaya. Amma sai Aliyu ya ce ka tambayi baiwar da take gidanka, za ta baka hakikanin labari. Sai manzo Allah sallallahu ya tambayi Barira kenan. Barira ta ce ba ma alimtu minha illa khairan, wallahi ya Rasulullahi ba abin da na sani akan Aisha sai alkhairi. Amma in akwai wata matsala da zan iya cewa matsala ce, Aisha ka san tana da ƙarancin shekaru, wani lokaci bacci yakan kwashe ta idan mun yi kwaɓa kullu muna jiran garin Allah ya waye, mu yi abin nan gurasa ko mu biredi da shi, to sai ya kasance ta ba da dama wata dabba ko wata misali wata kaza ta zo ta taɓa wannan kullun. In akwai wata matsala ta wannan ita ce matsalar da zan iya faɗa akan Aisha, wanda kuma wannan ba matsala ba ce. Saboda me? Duk wanda ya bacci kam ai rufi alƙalamu an thalath, ko duk wanda ya bacci an ɗauke alƙalami ma akan shi. To da manzo Allah sallallahu ya samu wannan, sai ya samu natsuwa, sai ya shiga masallaci, sai ya hau minbari. To da an ga manzo Allah sallallahu ya hau minbari za a taru, sai ya ce da sahabbansa, waye a cikinku ya ku sahabbaina ya'zuruni fi rajulin balagha adahu ahla baiti, waye zai shiga zai zama shamaki tsakanina da mutumin da yake cutar da ni har akan iyalaina? Yana nufin Abdullahi bin Ubay bin Salul. A daidai wannan lokacin sai Sa'ad bin Mu'adh. Sa'ad bin Mu'adh yana da cikin samarin sahabbai, ya musulunta yana da shekara 26, ya bar duniya yana da shekara 33. Gaba ɗaya shi shekara 7 ma ya a musulunci. Kai yanzu shekaran ka nawa a musulunci? Mai kai tambaya kenan. Shi shekara 7 yayi, amma da ya rasu sai da al'arshin Allah ya motsa saboda martabarsa da ƙimarsa. Sa'ad bin Mu'adh. Sa'ad bin Mu'adh shine jagoran kabilar ko tsagin Aus a garin Madina. Sai ya tashi ya ce, ya Rasulullahi, wannan wanda yake cutar da kai akan iyalanka, idan a cikinmu yake, ina baka lamuni da tabbas cewa za mu sare wuyan shi. Idan kuma a cikin kabilar Khazraj yake, to ka bani dama ni in zama ambasada tsakanina da Khazraj, su bani shi mu kashe shi. So a daidai wannan lokacin sai Sa'ad bin Ubada, shi kuma shugaban tsagin Khazraj, sai ya ji kamar Sa'ad bin Mu'adh yana so ya ɗan tsakale su ne, irin dama akwai jiƙaƙƙiya asali tsakaninsu a da, kamar oke kana so ka ce in daga wajenmu yake mu baka shi, mu baka ku kashe shi, kamar mu ba za mu yi komai ba kenan, kamar kai ne ka fi damuwa da. Sai aka ɗan samu misayar magana. A taƙaice manzo Allah sallama yana ta kwantar musu da hankali, yana cewa ku yi shiru, ku yi shiru. Da manzo Allah sallama ya tabbatar sun samu natsuwa, sai ya fita daga masallaci. Da ya fita daga nan bai tsaya ko ina ba, sai ya wuce gidansa Aisha radiyallahu anha. Da ya wuce gidansa Aisha, sai ya tarar da Aisha a kwance, bi'ainaini dhabilatain, wasu idanuwa irin sun bushe sun zama ƙanana saboda tsabar kuka. Tana kallon manzo Allah sallallahu wani irin kallo na zuci cikin damuwa. Ka tuna kuma ita ce wacce Annabi sallallahu ya fi so a bayan ƙasa. Ya zai ji? Sai ya tarar da Abubakar tare da ita, ya tarar da mahaifiyarta da wata mata. Wannan yake nuna mana ashe idan mai faruwa ta faru na rashin jituwa, ashe ba ƙyale mutum ake yi ba. Ga iyayenta suna nan tare da ita, kamar yadda za mu zo mu ji a gaba kila a majalisi na gobe irin fa'idojin da za mu samu daga wannan kisa, daga wannan abin da ya faru. A daidai wannan lokacin sai Annabi sassana ya kalli Aisha, sai yana magana kamar yana jawo maganan ne, maganan da ƙyar ma take fitowa. Sai ya ce mata, ya Aisha, idan in kunti qad almamti bi shay'in Min hadha fastaghfirillah fa innal abda idha adhnaba dhanban thumma taba taba Allahu alayhi. Yace ya Aisha, inda gaske kin yi wannan abin da gaske, to ki nemi gafarar Allah, saboda bawa idan yayi zunubi ya nemi gafarar Allah, sai Allah ya masa gafara. Yace idan kuma ke bari'a ce, ma'ana baki yi ba, kubutacciya ce, ƙarya aka yi miki, fa sayubarri'iki Allah subhanahu wa ta'ala, tabbas Allah zai barrantar da ke. Ai Aisha da ta ji wannan magana ta manzo Allah sallallahu alaihi sai ta zama kamar kwaran kwatsatan natsa a zuciyarta, kamar yadda ake cewa. Sai zuciyarta ta kiɗime, ta hankalinta ya tashi. Saboda me? Saboda tana jin yana cewa in kin san kin yi, ha, to akwai shakka kenan akan na yi. Ta ce sai ta nemi hawaye a idanta ta rasa, saboda kuka in yayi kuka ai hawaye karewa yake. Idan ka ga mutum yana kuka hawaye yana fitowa da sauran shi, ba a shiga next level na kuka ba. Amma idan kuka yayi kuka ba a hawaye. So Aisha radiyallahu anha sai ta nemi hawaye a fuskanta ta rasa, sai ta tashi ta zauna da ƙyar. Kafin ta tashi ta zauna sai ta ce ma mahaifinta, ya abaci ajib Rasulallah, ya mahaifina ka wakilce ni ka ba manzon Allah sallama ansa akan wannan. Sai ya ce mata wallahi ma adri ma ujibu Rasulallahi bihi sallallahu, ban san me an san me zan ba annabi ba. Sai ta kalli mahaifiyarta ta ce ya mahaifiyata, ki ba annabi sallallahu alaihi wasallama ansa akan wannan maganar. Ita ma sai ta ce ban san abin da zan ce masa ba. Ma'ana yaƙin ya zama sai dai ita da kanta kenan ta yi bayani. Sai ta tashi ta zauna, sai ta ce in dai na ce muku na yi wannan abun alhali ban yi ba, kuma Allah ya san cewa ban yin ba, to za ku gasgata, saboda abin ya riga ya shiga kwakwalwanku da tunaninku. Idan na ce kuma ban yi ba, Allah ya san ban yi ba, to ku kuma ba za ku gasgata ne ba. Sai ta ce ba abin da zan ce sai kamar yadda mahaifin Yusuf ya ce. Sai ta ce ta manta ma da sunan shi Yaƙub. Ta ce lokacin ba ta haddace ayoyin Ƙur'ani da yawa sosai ba, sai ta manta ma da Yaƙub, sunan Yaƙub ta manta. Sai ta ce illa kama ƙala Abu Yusuf fa sabrun jamil, ba abin da zan ce sai dai haƙuri, haƙuri kyakkyawa, ina mai da al'amari na ga Allah. Aisha da kanta take cewa wallahi muna zaune ba wanda ya fita daga majalisin nan da muke, kawai sai Annabi sallama alamun wahayi suka fara bayyana a fuskansa. Dama ana ganewa, alamun wahayi suka fara bayyana, har sai da a wata riwaya har sai da aka sanya ma manzo sallama matashi ya kwanta. Can fasurriya anhu, sai aka yaye masa yanayin wahayin, sai ga ɗigon zufa zufa, kai ka ce an kwarara mai ruwa ne. Dama wannan yanayi ne daga cikin yanayin da manzo Allah sallallahu yake shiga. Sai manzon Allah sallallahu ya kalli Aisha ya ce abshir ya Aisha, albishirinki ya Aisha, qad barra'aki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya barrantar da ke, Allah ya barrantar da ke. Sai iyayenta Abubakar da Umar suka ce ki tashi ki ma Annabi sallallahu godiya. Sai ta ce ina, sai dai in gode ma Allah. Ta ce alhamdulillah. Akwai darussa a cikin wannan kisan bayan Allah. Ashe idan ka samu kuɓuta daga hali na damuwa, ashe ba wane da wane ake tunowa ba, ubangijin wane da wane ake tunowa. Falamma ra'ahu mustaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur. Lokacin da Annabi Sulaiman ya ga an bijiro da karagan mulkin Bilkisu, bai ce kai ya akai ka zo da shi ba, sai ya ce wannan daga ubangijina ne, Allah mahalicci na. Kai ma ka ci exam, kar ka ce ka ai mun yi karatu dama, a'a daga Allah ne. Ka samu wani matsayi, Ai ba tsabar kamfen ɗin da muka yi ba ne, a'a, daga Allah ne. Ka yi haka, ka samu wata riba a kasuwa, ai kun san ni ina da lissafi a business. A'a, ba lissafinka ba ne, daga Allah ne. To kuma a daidai wannan abin na farko shine abin da Allah yake so, ba wai sai daga baya ba. Abin na farko da zai fara faɗuwa a zuciyanka ka ji daga Allah ne, to ka ci jarabawa. A'a, ka zo ne wani zai bugi a mota sai kai nan da nan ka kauce, ai shekara 30 ina tuƙi. Ai ba maganar tukinka ba ne, an gafata ma. Mun fahimta, daga Allah ne. Daga nan kuma babu laifi sai ka ce sannan ta sanadiyar wane, sannan ta sanadiyar reaching out to the people da muka yi a siyasance ko, sannan ta sanadiyar kaza, sannan ta sanadiyar kauce ma risk a business ɗinmu. To babu laifi in ka kawo wannan daga baya. Aisha radiyallahu anha ta ce ai sai dai in gode ma Allah, ta ce alhamdulillah. A daidai wannan lokacin Aisha take cewa lokacin da na ga wahayi, alamar wahayi ta fara lulluɓe annabi, ta ce wallahi ko a jikina ban ji komai ba, saboda me? Ta san ba abin da ta yi. So ba ta tunanin kada wani wahayi ya sauka a ce ta yi, ba ta ji komai a jikinta ba. Wannan shine yaƙinin da Aisha take da shi a zuciyarta. Shi yasa a zuciyarka bawa kullum kar ka bari relationship tsakanin zuciyarka da Allah ta yanke. In ta yanke ka shiga uku, ka lalace. Idan kuma alaƙar zuciyarka da Allah ba ta yanke ba, wallahi azim duk matsalar da ka shiga sai Allah ya fitar da kai. In mutanen duniya sun so su ce sai sun ga bayan wane, to bayan su kai za ka hau kai sama ma. Wanda suka ce bayan za su ga bayan ka, to bayan su zai zama tsanin da za ka hau. Sai sun gama hawa da kai, a dama wane ne a saman bayan mu, sai ka ce musu good morning, sun yi latti. Mun fahimta, wannan shine halin da Aisha ta samu kanta a ciki, wanda darasi ne mai girma a rayuwarmu mu gane girman kyautata alaƙa da Allah subhanahu wa ta'ala. Daga nan manzo Allah sallama sai ya ambaci waɗannan ayoyin, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsibuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ithm walladhi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim. Sai aka yi tilawar waɗannan ayoyin waɗanda muka fasara su a majalisin jiya, wanda waɗannan ayoyin su ne suke tabbatar da matsayin Aisha radiyallahu anha a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Har Aisha take cewa, mu kalli wani saƙo mai muhimmanci a nan, take cewa wallahi ban taɓa tunanin Allah zai saukar da ayoyi a kaina a kasance ana karanta su har abada ba. Ni dai abin da nake tunani, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba manzansa dama ya yi wani mafarki, tunda mafarkin annabi gaskiya ne, to a mafarkin Allah ya nuna ma annabi ƙaryar da ake mun. Ita abin da take tunani kenan, amma ba ta taɓa tunanin a saukar da ayoyi a kanta ba. Wannan darasin da yake bamu shine, duk lokacin da bawa ya kyautata alaƙar shi da Allah, to inda kake ganin nan ne kaɗai Allah zai tsayar da kai a matsayin mafita, to Allah sai ya ninninka maka ya cilla ka fiye da inda kake tunani. Kamar yadda na ambata, wannan kisa tana cike da darussa da yawa. Darussa a cikin wannan kisar sun fi guda 50, yan uwa. Darussa na rayuwa wanda za su saita rayuwanka su canza maka tunani. Amma in Allah ya yarda gobe za mu ambaci koda guda 20 daga cikin darussa na wannan kisa. Sannan kuma har wala yau wannan kissa da muka ba da lokaci muka ambace ta, tana nuna maka kai bawan Allah a matsayinka na musulmi mai imani, sahabban manzan Allah sallallahu, matansu da mazansu, mutuncin annabi ne sallallahu. Kar ka yadda ko da wasa wani ya taba maka mutuncinsu. Mutuncin annabi, kai kuma mutuncinka ne. Kai ai baka da ina ka san mutuncin? Ai daga manzan Allah sallallahu ka san cewa kai mai mutunci ne. Manzan Allah ne ya mutuntar da kai har ka san mutuncin kanka. Saboda haka duk abin da zai taba gidan manzan Allah sallallahu, ka ce to Nan kam wata area ce da ba a wucewa. Idan ya kasance za a taɓa mutuncin Manzo Allah sallama ko iyalan shi ka ji kamar normal, to babbar alama ce na cewa imanin ka normal imani ne. Har yanzu bai kai inda ake so ya kai ba, amma ka ji ka shiga damuwa, ka shiga halin kunci saboda wani ya taɓa matar Manzo Allah sallallahu, saboda wani ya taɓa sahabin Manzo Allah sallallahu. To wannan alama ce da ce ke tabbatar da cewa zuciyarka take tana da rai. Kuma kowaye mutum har duniya ta tashi, imanin shi bai isa ya cika ba sai ya mutunta bayan Allah nan. Sai imaninsa sai ya mutunta bayan Allah nan a cikin zuci, sannan zai zama mai cikakken imani. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya ƙara mana ƙaunarsu, ya samar musu da mutunci na musamman a cikin zukatanmu. Ya Allah, muna roƙonka ka yadda da su, ka yadda da ka ƙara musu martaba da tsira, ka haɗa mu da su a aljannar Firdausi. Su Abubakar da muke jin sunansu, Umar, Aliyu, Uthman, Aisha, Hafsa, Abdullahi bin Umar, Umar bin Al-Khattab da makamantansu. Ya Allah, ka haɗa mu da su aljannar Firdausi. Ya Allah, ka ƙara mana ƙaunarsu. Ya Allah, ka wulaƙanta dukkan wani wanda yake taɓa mutuncinsu kuma yake ƙoƙarin taɓa martabarsu. Ya Allah, ka datar da mu zuwa ga ayyukan aikata aikin alkhairi duniya da lahira. Ya Allah, muna roƙonka duk wani albarka da wani alkhairi da kake bayarwa a wannan wata, Allah ka ba mu babban rabo. Duk wata kariya daga duk wani sharri da ake kare bayi a wannan wata, ya Allah ka kare mu. Ya Allah, ga mu bayinka abin tausayi, mun haɗa a wannan masallaci mai albarka a wannan lokaci mai albarka. Ya Allah, muna ɗaga hannun talauci zuwa gare ka cikin tsananin buƙata. Ya Allah, kowa daga cikinmu yana da damuwa da buƙata. Ya Allah, ka biya mu kowa daga cikinmu bukatunsa. Ya Allah, ka biya mu kowa daga cikinmu bukatunsa. Kowa daga cikinmu baya rasa wata damuwa. Ya Allah, ka yaye ma kowa damuwarsa. Ya Allah, ka yadda da mu, ka yadda da ayyukanmu. Ya Allah, ka kaddara mana alkhairi a cikin rayuwarmu. Ya Allah, ka kare mu daga sharrin masharranta da zaluncin azzalumai da muguntan masu mugunta da ketan masu keta. Ya Allah, ka haɗa mu gaba ɗaya aljannar Firdausi da shugabanninmu da iyayenmu da 'yan uwanmu da 'ya'yanmu gaba ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka ka karɓi sallolinmu, ka karɓi azuminmu, ka karɓi ibadojinmu gaba ɗaya. Mai girma gwamna wanda kullum yake haskaka majalisinmu, muna masa addu'a ta alkhairi. Allah ya karfafe shi, ya ƙara riko da hannun shi zuwa ga abin da yake so ya yarda da shi, ya taimake shi, ya kare mana shi daga duk wani sharri, ya azurta shi da shi da kwamishinoninsa da masu rufa masa baya wajen aikin da zai kawo ma wannan jiha ci gaba cikin alkhairi da albarka da kuma walwala a cikin al'umma. Ya Allah, muna roƙonka ka datar da mu zuwa ga alkhairan duniya da lahira, ka ƙara mana albarka a cikin rayuwarmu. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.